Duk wanda yake samun matsala wajen cike tallafin bashi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa, to ya tsaya ya kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka na Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi liking akan wannan bidiyo. Kamar dai yadda kuka sani, gwamnati ta fidda tallafi na bashi, wato za a ba da bashi wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa, wanda na kawo bidiyo har guda biyu. A cikin bidiyo na biyun ne na yi bayani akan yadda kowa zai cike tallafin tun daga matakin farko har ƙarshe, sai dai kuma an samu matsala, wasu da dama har yanzu ba su cike ba sakamakon shafin nasu yana da matsala. Kuma duk da na ba da wata browser, wasu suna amfani da ita normal tana yi, amma kuma wasu in sun yi amfani da ita ba ta yi. Wasu kuma suna samun matsala idan suka zo wajen sa item description da wannan unit cost ɗin nan da kuma unit, to yana samun matsala da sun sa amount ɗin kuɗin abin da za su saya, to sai ya dawo da su baya. To na fuskanci mutane da dama yana ba su matsala. Ni ma kaina na yi amfani da wannan browser, da fari yana yi normal, daga baya kuma sai ya dawo yake bani irin wannan matsalar. Hakan ne ya sa na yi ƙoƙari na gano hanyar da za ku bi domin ku yi ku cike cikin sauƙi ba tare da kuna fuskantar wannan matsalar ba. Saboda yanzu shafin ne yake har yanzu dai bai zama ready ya zama normal wanda ta yanda ba zai ba da matsala ba. Har yanzu shafin yana iya ba da matsala, to shi ya sa yake wannan matsalan. Don haka kawai idan ka riski wannan bidiyo, to ka yi ƙoƙari ka gwada wannan hanyar kuma ka dinga dai jarrabawa har ka samu ka cike, saboda ma waɗanda shi wannan irin wannan tallafin da ake ba da na bashi, waɗanda suka cike farko-farko duk da rabo ne, to an fi duba nasu kasancewa su ne suka yi a farko-farko. Idan kun lura da na baya da haka ya kasance. Shi ya sa nake so na ga kowa ya yi da wuri, ba sai ka tsaya wai ka jira shafin har ya gama gyaruwa normal ta yanda ba zai ba da matsala ba. To don haka wannan bidiyo zai tsayi, zai iya yin tsayi, sai a daure a kalla tun daga farko har ƙarshe domin a fahimci yanda abin yake. Ko baya da haka ma, sauran browsers ɗin na kan waya da sauran browsers irin su Google Chrome da su Firefox su ma suna yi, sai dai kuma ba su fiye yi kamar yadda ita waccan browser take yi ba. Da kuma wannan hanyar da zan ba da. Wannan hanyar ita ce ta hanyar amfani da Facebook. Wato zan ajiye link na Facebook page ɗina wanda na sa link na NIRSAL ɗin a can. Browser Facebook tana da matuƙar sauƙi wajen buɗewa, sannan kuma idan ka zo wajen unit ɗin nan da sa amount ɗin nan, ba ta baka matsala wajen sanya wannan abubuwan, wajen sanya kuɗin kenan, kamar yadda wancan take. To idan kun shiga wannan bidiyon kai tsaye, sai ku danna description nan wurin kenan. Bayan kun danna kan rubutun inda aka yi title, to a nan za ku ga na sa ga link na page, ga link na Facebook page ɗina, zan rubuta haka a nan. To da na rubuta sai ku shige shi, ko kuma kai tsaye ku shiga Facebook ɗin naku kamar haka. Za ku shiga Facebook ɗinku. Idan kuna yin Facebook sai ku shiga, da kun shiga sai ku jira ya buɗe. Wato account ɗin naku na Facebook sai ku jira ya buɗe. Yauwa, da zarar Facebook ɗin naku ya buɗe kamar haka, to sai ku taɓa wajen nema nan, wajen searching kenan. Idan ya buɗe sai ku rubuta Hikima TV. Wato a wannan page ɗin a nan ne na sa kamar haka, za ku rubuta Hikima TV. To da kun rubuta za ku ga ya fito kamar haka, sai ku danna wannan alama ta gefen nan. Bayan kun danna ta, za ta kawo ta yi good, to sai ku danna kan nan shi cikin shafin kenan. Nan akwai like, idan ba ku yi like ba sai ku danna like. To sai ku yi ƙasa, sai ku yi ƙasa kamar haka, ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa za ku ga ga inda na rubuta ga link na shafin cike tallafin bashin. To wannan shine link ɗin. Da wancan da wannan duk ɗaya ne. To kawai dabarar ita ce ta Facebook, idan ka shiga browser da take amfani ta Facebook ta fi saurin buɗewa, tana buɗe shafin kuma ana cikewa ba matsala. Shi ya sa na yi wannan bidiyo domin na nuna muku wannan hanyar saboda kowa ya samu ya cike cikin sauƙi. To yanzu inda na ce ga link ɗin, to kai tsaye sai ku danna link ɗin kamar haka. Da kun danna zai buɗe muku browser na Facebook kamar haka. Wasu kuma yana kai su Chrome, to amma ya fi kaiwa nan. To za ku ɗan jira shi kamar haka ya ɗan gama wannan abin, sai ku danna nan inda aka rubuta I'm human being, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna za su nuna muku inda za ku zaɓi waɗannan, za ku zaɓi nan inda suka zaɓi wannan motar na nan, ga hotonta daga gefen nan, nan kenan, to ita ake so ku zaɓa. Da haka sai kawai ku duba a nan akwai mota irin wannan, kamar wannan da wannan da kuma wannan da wannan, to sai ku zaɓa, sai ku danna kamar haka. Da kun danna za ta sake kawo ku wani wajen, nan ma ku sake zaɓan motan, sai ku sake zaɓa kamar haka. To sai ku danna verifying. To daga nan za ta wuce da ku kamar haka, za ta yi checking. To sai ku ɗan jinkirta kaɗan. Da kun jinkirta, wani lokacin yana iya dawowa da ku baya. To sai ku sake yi kamar idan ya dawo da ku baya. Kun ga yanzu gashi ya dawo da mu baya.
To sai mu sake komawa dai, kar mu gajiya, in sun nuna mu zaɓi jirgin sama. To gashi nan mun zaɓi jirgi, sai ka danna next, nan ma ka sake zaɓa, gashi nan. Yawwa, to yanzu gashi ta yi redirect ta kawo mu nan. To nan idan ba ku manta ba, a wancan ma na muku bayani akan nan. Wannan na farko, wato Ogmis, shine wanda za su ba da kayayyakin aiki na kimanin miliyan 5, sannan kuma za su koyar da ku dabarun kasuwanci da sana'a da sauransu. Yana da tsauri sosai, sannan kuma yana buƙatar ƙwarewa wajen kamfanonuwa, rajistan kamfani da sauransu. Wannan na biyu shine household, shi kuma za a ba da kimanin 500,000 ne abin da ya ƙasa. Shi ne wanda kowa da kowa zai iya cikewa, mai sana'a, marar sana'a, wanda yake da kamfani, wanda bai da kamfani, kowa zai iya cikewa. Sannan sai na ƙasa SME, shi kuma wannan shi ne wanda yake da kamfani da kuma rajistan shaidar kamfanin nasa na ƙasa, sannan kuma da tax da dai sauransu. To wani lokacin idan kun shiga ta Opera na Facebook ba nan zai kawo ku direct ba, zai kawo zai shafin zai buɗe ba kamar haka ba. To yanzu na yi ya buɗe irin wancan ɗin ne amma bai buɗe ba. So wani lokacin idan kun shiga ta Facebook ba nan zai nuna muku ba. Amma idan kun yi ƙasa can kun ja sama kamar haka, kun ja zuwa ƙarshe, na yi ne bai nuna can ɗin ba. Zuwa ƙarshe za ku ga ya nuna muku waɗannan rubututtukan da kuke gani guda uku wanda ake apply ɗin. Zai nuna muku su daga can ƙarshe ƙanana, zai nuna muku su babu wannan background ɗin kore a kansu. To sai ku duba kawai inda aka rubuta household ɗin, sai ku shiga yin shi za ku cike. Amma ina ba da shawaran idan ka san baka da wasu abubuwan da ake buƙata na wancan, to kawai ka cike wannan household ɗin. Da haka yanzu gashi na shige shi. To kuma za ku shiga, to sai nan farko sai ku zaɓi new ɗin. Idan kun zaɓa sai ku danna continue, sai ku danna next kamar haka. To a nan sai ku sa BVN ɗinku. Bayan kun sa BVN sai ku danna validate BVN. Wani lokacin za ta muku error, amma sai ku ci gaba da dannawa har sai ta nuna wanda ba error ɗin ba. Za ta nuna muku rubutu kamar yadda kuke gani a nan. Sai ku danna next kamar haka. To bayan kun danna next sai ku jira za ta buɗe kamar haka, gashi nan. To sai ku sake danna next. Yawwa, bayan kun danna next zai kawo ku nan, nan wajen title sai ku zaɓi kamar take na mutum, in namiji ne ka sa Mr, in mace ne ka sa MRS ɗin nan, Mrs kenan. Sai nan sai ka sa email address kamar haka. Nan ma ka maimaita email address kamar dai wancan. Sai nan idan yana da aure, idan bai da aure sai ka sa. Nan email, nan ku maimaita email, nan idan yana da aure, nan phone number, number waya, nan jiha, nan ma ka maimaita jiha, nan local government, sannan nan ka sa unguwa, nan qualification na karatu NCE, nan kuma number of dependent in your household. Misali kamar waɗanda suke ƙarƙashinka sai ka sa mutum 10, adadin mutanen da kake so dai. Sannan nan wurin sai ka shiga sai ka zaɓi bankin da ya fi kusa da kai na NIRSAL. Za ka ga sun nuna ma guda biyu. Nan idan kana do you have an account with NIRSAL, idan kana da akwai sai ka danna yes, idan ba ka sai ka danna no. Bayan ka cike nan sai ka yi next. To da ka yi next sai ka ɗan jira kaɗan, to zai kawo ka wannan shafin. To da ya kawo ka nan shafin, gashi nan. Wannan na farkon abin da suke nufi shine kana so a baka kuɗin ne domin ka yi amfani da shi a gida. Wannan kuma na biyu kana so a baka kuɗin ne domin ka buɗe kasuwancinka, to sai ka zaɓi na biyu. Nan kuma item description, abin da za ka saya da kayan kenan idan an baka. Kuɗin kar ya wuce kimanin 500,000 kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma item description ɗin suna da yawa. Kaga misali kamar nan na farko gashi za ka sa adadin kuɗi a nan, adadin kayan da aka saya nan, adadin kuɗi. Baya da haka ga wani item description ɗin. To guda biyu ma idan ka sa, in dai ya kai kuɗin da kake so bai haura 500,000 ba, to ya wadatar. Ba dole sai ka cike duk huɗun ba. Sauran duk optional ne, amma wannan guda biyun shine. Amma kuma za ka iya cikewan, kawai ma ku cike ya fi sauƙi. Kawai sai ka yi lissafin abubuwan da za ka siya. Yanzu misali wannan yana so mai wannan wanda nke cikewa yana so zai harkar noma. To misali za ka sa gona a nan, farm kenan. Nan kana so ka siyi kamar gona guda biyu. Kun ga na sa guda biyu kenan. To idan ka zo wajen sa kuɗin nan kenan, to ba wai kuɗin guda biyun za ka ninka ka sa ba. Misali kowace gona tana kaiwa 150,000. To kawai 150,000 za ka sa. Misali ne, ba wai sai hakan take ba. To su kuma idan sun tashi za su lissafa masu ita sau biyu, kun ga 300,000 kenan. To nan kana so ka siyi Taki misali. Misali kana so ka siyi taki, kana so ka siyi kamar buhu 5 misali. To sai kuma nan wajen kuɗi za ka iya sa misali kowanne 10,000 10,000 ne misali. Ka sa 10,000 ka cike na biyu. Sai nan kana so ka siyi kamar irin haka sprayer misali. Kana so ka siyi sprayer guda biyu unit, sai ka sa adadinsu, cost sai ka sa kuɗinsu. Misali kowace sprayer 5,000 ce, to sai ka sa 5,000. To sai nan shi ma, yauwa, sai nan shi kuma misali kana so ka siyi inji, inji na yin bayi kenan, sai ka sa misali injin, to sai ka sa guda nawa kake so ka saya, ka sa misali ka sa kamar guda biyu. To kowanne misali a bar shi kamar misali 50,000. To sai ka yi haka. To kun ga wannan Opera ta Facebook, wannan browser ta Facebook ba ta cirewa kamar yadda yake cirewa na wancan Puffin browser, baya cirewa. Ma'ana idan kun sa kuɗin baya fita daga inda kuka sa. Nan idan kun duba kuɗinmu ya kama 300,000, nan kenan 370,000. To kuma saura waje ɗaya. Idan kana so za ka iya bar shi hakan, amma dai kada ya wuce 5,000. To nan ka sa inji, nan ka sa taki da sauransu. To sai ka duba wani abun wanda kake ganin za ka yi amfani da shi a gona, shi ma sai ka sanya shi. Sai ka sanya shi kamar yadda ka sanya sauran. To nan ma sai ka sa wasu abubuwan, kamar misali kana so ka sayi irin su fatanya ne, su fatanya, magirbi da dai sauransu. To za ka iya sa sunayensu a nan wurin shi ma domin kuɗin lissafin naka ya cika yanda kake so. Amma idan iya wancan ma lissafin naka ya kai 500,000, za ka iya bari ba sai ka cike wannan ɗin ba. Misali muna so mu siyi kamar petrol, fetur kenan. Misali petrol muna so mu siyi jarka biyu, a bar shi kuɗinsa kamar 10,000 10,000. To kun ga a nan total kuɗinmu ya kama 462,000. To kun ga iya haka ma za ku iya bari. Idan kun lura ga shi nan yanda na cike. Wasu suna samun matsala wajen sanya kuɗaɗen. Idan misali nan kamar sun sa na farkon nan sun sa gona guda biyu, to sai su sa adadin kuɗin gona guda biyu. Ba haka abin yake ba. Adadin kuɗin guda ɗaya za ku sa. Su za su muku times ɗinta ya zama guda biyun kenan. Kun ga nan na sa 150 ya zama 300 kenan. Nan ga goma goma shi ma wajen 200. Ga wannan 50 ga shi idan ya haɗa shi ne ya zama nan. Kada lissafin ya haura 500,000, daga 500,000 abin da ya ƙasa. Idan kun sa haka ma ya yi. To nan wurin sai ku zaɓi, sai ku rubuta 36 kamar yadda kuka faɗa, yadda suka faɗa. Nan kuma sai ku sa 12. Bayan kun yi haka sai ku danna next kamar haka. Bayan kun danna next sai ku ɗan jira kaɗan. To daga nan kun danna next zai kawo ku nan. Nan abin da suke nufi wannan box ɗin, ta ina kuka samu labarinsu. Misali ta wajen abokanku kawai ku sa friend. Kowanne kuka zaɓa amma ya wadatar. Sannan nan wurin sai ku danna nan wannan tick ɗin. Bayan kun danna sai ku danna submit. Abin da suke nufi da nan shine kun yarda dukkan abubuwan da kuka shigar daidai ne kuma gaskiya ne, kun yi tick ɗin. Sai ku danna submit kamar haka. To da kun danna submit to shi kenan, ga nan kun ga na cike non interest TCF household application successful. Ga shi nan komi na cike shi daidai yanda yake. Kun ga na yi amfani da wannan browser sakamakon browser na Facebook, saɓanin wancan browser da na ajiye tana ba da matsala wajen sanya amount ɗin, sai ka sa sai ya dawo da kai baya. Amma wannan insha Allahu in dai kuka bi wannan hanyar to babu matsala. Ko da ba ku bi link ɗin na description ɗin ba, za ku iya shiga Facebook ku yi searching Hikima TV. Da ya buɗe za ku ga link ɗin sai ku danna kansa. Da kun danna kai to zai kawo ku browser na Facebook ba na kan waya ba. Ba wai kamar Chrome da sauran browser ba. To a nan in kun insha Allahu lafiya ƙalau. Idan kuma kun yi hakan ma bai yi ba, to kawai ku nemi wani wayan ko kuma ku nemi wani wanda yake cikawa ya cika muku. Ko kuma za ma ku iya mana magana ta WhatsApp sai mu cika muku, amma kuma za ku ɗan ba da wani abun. Amma dai ba za ta gagara ba, duk da dai mutane da dama sun zazzo duk an ciccike musu waɗanda yake ba su matsala wajen cikewa. Ni kaina na fi so ku yi da kanku sai ta gagara sosai kun mutum ya kasa yadda zai yi, to zai iya zuwa Ya cike min, ko kuma ya yi tambayan abin da bai gane ba, sai a ba shi amsa insha Allah. To da fatan an fahimci wannan darasi, sai ƙoƙari a yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Na gode. Allah ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.